Ashar kana ta zagin mutane, yaya za a yi mutane wasu su fahimci addinin naka, wai addinin a wannan zamanin da kowa ya gaji da tashin hankali? Kamar yadda kake tuhumar aiki na, ma anzalallahu bihi min sultan, Allah bai saukar mun hujjar yi ba, to kai kuma ina Allah ya saukar maka da hujjar cewa ka zama wanda kake kai wakili ne akan aiki na? Annabin Allah ma an ce wa ma anta alaihim bi wakil, lasta alaihim bi musaytir. Kai din me da zaka zo kana magana akan addini na? Kari ko.
Barka da zuwa Hausar Mu TV, tashar al'umma.
Ma anzalallahu biha min sultan, Allah bai saukar da wata hujja akan wannan ba. To duk abin da za ka yi shine, in dai na addini ne, to ka nemo hujja. Lura, babu abin da ya ɓata arewacin Najeriya kamar neman hujja. To ai gashi an ce a nemi hujja. Neman hujja ta addini, naka hujjar kake nema, ka tabbatar kana da hujja akan abin da kake yi. Makocinka ba ka tarar shi ka ce sai ya baka hujja, saboda me? Kai ka halicce shi? Me ruwanka da abin da nake yadda za ka ce ruwan baka hujja a matsayin ka nawa? A inda rigimar take kenan. Ko kuma ka ce wai baka karɓi addinin shi ba, a matsayin ka nawa? Ko baka gane abin da nake faɗa ba ne? Ni da kai bayin Allah ne. Yadda muke aiki a ma'aikata, mu ɗauka ni ɗan sanda ne ko ɗan sanda ko kai ɗan sanda ne, ka isa ka ce ba za a biya na albashi ba saboda ban ɗaura bel daidai ba ko saboda ban iya maci ba? Ina ruwanka ce? Kai ka ɗauke ni? Sai kana da wani authority tukun da zai sa ka ce me yasa na yi aiki kaza. Sai kana da authority. Kamar yadda kake tuhumar aiki na, ma anzalallahu bihi min sultan, Allah bai saukar mun hujjar yi ba, to kai kuma ina Allah ya saukar maka da hujjar cewa ka zama wanda kake kai wakili ne akan aiki na? Annabin Allah ma an ce wa ma anta alaihim bi wakil, lasta alaihim bi musaytir. Kai din me da zaka zo kana magana akan addini na? Kari ko kari wa kari go. Ka je ka yi harkarka, ka ji da kanka, amma a wajen kana ƙaunata, kana so in shiga aljanna, kana so ka gyara mun aikina, to kana da daman ka matso kusa da ni ka ce, "Muhammadu, ni ina ganin wannan aiki da kake yi, ka duba shi da kyau, anya kuwa haka Allah ya ce ka yi?" Amma lokacin da ka zo ka ce wai za ka kure ni, za ka nuna ni ban isa ba, za ka nuna ni ba ni da, to kai ɗin me? Waye kai? Ka fahimta? Ba kwa ganin abin da hakan ya jefa mu? Ku je ku duba karatuttukan mana, bai koma zage-zage ba, bai koma tsokana da raddi ba, da tonan silili da tonan asiri. Wai har ka ji malamin addini yana cewa shi zai iya tona asirin malamin kawai. Me kake koya wa talakawanka? Cewa kar su yarda da a karantarwar manzansu, man satara musliman satara Allahu fi dunya wal akhirah. Shi kake contesting yanzu, shi kake ganin kai baka yarda da shi ba ko me? Ko kaga malami yana zagin wanda ya mutu. Ina za ta subul amwat? Kun zo gaban malami ya karantar da ku haƙuri, sai a aikace shi kuma yana mai da martani, yana kumfan baki, yana cewa ba su isa ba, ba su iya ba, har ta kai ga wai malamai suna ɗaukar Halittar wani malami halitta ce. Yanzu idan ka taɓa halittar wani mutum, kai taka halittar da ta cika, kai ka cika wa kanka. Ina kasancewar ka bawan Allah? Ina karantarwar manzo da ta ce idan ka ga na ƙasa a jikin wani mutum, ka gode wa Allah da bai jarabce ka da wannan ba, amma kar ka jiyar da shi. Yanzu sai ka zo kana kwantabawa a social media, ai kunnensa ba daidai ba ne, ko haƙorinsa ba daidai ba ne, ko gemunsa ba daidai ba ne. Me wannan? Shi za mu koya? Wannan zai iya gyara 'ya'yanmu da suke ɗauke da makami? Wannan zai iya gyara shugabanni da suka kasa daidaito a rabon tattalin arzikin ƙasa? Wannan zai gyara matanmu da suka kangare suke wasu abubuwa? Ya kamata mu yi tunani don Allah, mu dawo karantarwa wacce za ta iya gyara al'umma, ko da ba su gyaru ba, ya zama na cewa mun samu yankan hujja a gare su. Allah ya sa mu dace. Alaikum salam. Na. Eh.
To sauransu manzanni da wala suka gani?
A'a, wato su manzanni ba a ba mu karantarwar cewa mala'ikan ya zo musu a kamannin shi ba. Shi manzon Allah an girmama shi, an ba shi daman ya ga mala'iku a kamanninsu, a kamannin shi su biyu, ya ga mala'ika Jibril a kamannin shi su biyu. Amma su sauran annabawa suna ganin mala'ika, amma ba a kamannin mala'ikan ba, ba a cikakken kamannin mala'ikan ba. Amma akwai dalili wanda ba na kai tsaye ba da yake nuna su ma sukan ga mala'ikan a kamanninsa. Kamar ni, kamar hadisin Warakatu ibn Nawfal, lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya fara ganin Jibril ya zo a rikice, a tsorace. Amma mai biyo baya sai matar shi Khadija ta ɗauke shi ta kai shi wajen Waraka ibn Nawfal. Shi kuma Waraka ibn Nawfal Kirista ne. Ina fata na fahimta. Yana karanta littattafan baya, littattafan Injila da Zabura a daga Taura. Haka da aka kawo aka Khadija ta ga abin ya yi kama da irin abin da yake da sani a kai, tunda shi yana karanta littattafai. Shi ne ta zo ta ce masa ga abin da ya faru, ga ɗan ɗan uwanka, abin da ya faru da shi. Sai ya ce da Khadija a namusu da kana ya ati Musa wa Isa. Abokin sirri da yake zuwa wa Musa da Isa shi ya zo masa. To a fakaice kenan za mu ga tun da shi a lokacin manzon Allah ya ga mala'ika Jibrilu a kamanninsa, to za ka iya cewa Waraka ya karanta cewa Annabi Musa ya taɓa ganin irin wannan halitta, Annabi Isa ya taɓa ganin irin wannan halitta. Amma wannan dalili ne ba na kai tsaye ba. Na fata na fahimta. Don haka sai ya ce, in yattabi'una illa dhanna, wato a nan kaga an ce kai ka nemi dalili, ka fi damuwa da samun dalili akan aikinka. Kar ka damu da dalili na ɓata aikin wani. Abinda baka gane ba, kai shi ka sani da kanka da aikinka, amma baka san mahaliccin ba. Shi mahaliccin nan ba yana da iko dukkan aikin ka ya ɓata shi ki karɓa. In kai ja akan wannan, imanin ka ne bai cika ba. Ka fahimta? Kuma yana da ikon duk munin aiki ya karɓe shi a haka. In ka ja akan wannan, ba.
To yi ƙoƙari kai masa fatan dacewa. Idan ka ilimin ka aikinsa ba daidai ba ne, to yi ƙoƙari ka matse shi, ka fahimtar da shi aikin nasa ba daidai ba ne. Amma ko wani dalili da za ka iya cewa to ai ko an gaya masa ba zai ji ba. Wa ya sanar da kai haka? A za ka ce ai ana ta wa'azi, a wa'azin fa da muke yi na tsokana ne. Sai da ka ce wa mutum mushriki, munafiki, dan bid'a, ba ni da hujja a lasifika, to yanzu ya za ka yi ka ce zai fahimce ka? Ka taimaki shi nan a kan shi, ka sa kar ya gane. Da ka ku sauƙaƙa karantarwa don mutane su shiga aljanna, don mutane alal aƙalla ko mutane ba su shiga addinin namu ba, su yadda ma addinin ma na masu hankali ne mana. Kana ta ashar, kana ta zagin mutane, yaya za a yi mutane wasu su fahimci addinin naka, wai addinin a wannan zamanin da kowa ya gaji da tashin hankali? Kuna ɗaukar ta'addanci kuna koyarwa, ku ce kuna son a yi sha'awar addinin, kuwa zai sha'awarsa? Allah ya sa mu dace. Da aka sai ce in yattabi'una illa dhanna, su ba wani abu suke bi ba sai zato, ba su da tabbas. Wa ma tahwal anfusu, da abin da zukata, wa ma tahwal anfusu, da abin da zukata ke so. Ina fata ana fahimta. In ba kana bin abin da zuciyarka take so ba, dan me ka kasa zuwa ka zauna da malamin nan ka tattauna da shi? Sai dai ka jefa masa daga nesa. Me yasa ba za ka iya zuwa wajen shi ba? Kuma kamar yadda addinin ya zama naka ne, wai kai ne mai addinin, sai wanda kake so za ka iya karɓa. Za ka iya cusa wa kowa bakar magana saboda kawai wai kai kana da addini. Wani mai addini ne wannan? Na taɓa yin wata tambaya na ce don Allah a kawo mun mutum nawa manzon Allah ya zaga, sallallahu alaihi wa sallam, mutum nawa ya zaga? Ko ɗaya ba ka da kowanne ya zaga. Inda haka ne da sai ka ga duk Alƙur'ani duk inda ka buɗe zagin wani aka yi, saboda an yaƙe shi, an yi faɗa da shi, an ci mar mutunci. Amma mai Alƙur'ani yake ce masa? Ya yi haƙuri, wasbir wa ma sabruka illa billah. So da ka karantar da mutane haƙuri shi duniya take buƙata yanzu. Addini abin da yake buƙata a duniya take so ya tabbatar mata kenan. Addini zai iya zaunar da duniya lafiya. Fitina ta ishe mu. Ku je ku duba Sudan abin da yake faruwa. Allah ya sa mu dace. Walaqad ja'ahum min rabbihim al-huda, kuma shiriya ta zo musu daga wajen ubangijinsu. Sai ya ce am lil insani.
أم للإنسان ما تمنى.
Am lil insani ma tamanna, ko kuwa am ɗin nan sai ma malamai suka ce ana tambaya ce wacce take nuna ba zai yi ba. Am lil insani ma tamanna, yanzu zai yi a ce mutum yana da abin da yake buri, kawai da kayi burin a sa maka wani a wuta shi kenan, Allah ma sai ya zama kamar kai, kawai je ya sa shi a wuta, saboda kawai wai kai kana ganin ya kamata a sa shi a wuta, shi kenan sai a sa shi a wuta. Am lil insani ma tamanna, mutum yana da abin da yake buri ne. Burin da za ka yi fatan Allah ya cika maka shi ne na burin Allah ya sa mutane a cikin rahamarsa. Allah yana da rahama mai faɗi, ka kuntata ta, ka dawo da ita cikin kawai irin mutanenka. Shi kenan kawai an zama kawai yan tada zaune tsaye, wannan malamin ya zauna a wannan masallaci ya ɗinɗinka wancan, shi kuma wancan gobe ya je ya ɗauka ya kwakwada wancan, wanda ya zagi wannan, wannan shi ne addini, shi ne bin Allah. Da haka za ku iya ciyar da addinin nan gaba. A dawo a karantar da kirki, shi ƙasar nan take kishirwa. A dawo a karantar da haɗin kai, shi al'umma take buƙata. A dawo a karantar da yafiya, shi addini yake buƙata. Allah.
ما تمنى فلله
فلله الآخرة والأولى.
Falillahi al-akhiratu wal ula. Farko, ƙarshe da farko dai na Allah ne. Daɗin abin ke yadda farkon ka ba ka fa da zaɓi a farkon ka, ko kana da zaɓi ne a farkon ka? Kana da zaɓi? Kaga baka zaɓi kuɗin da za a haihu ka ba, baka zaɓi ranar da za ka shigo duniya ba, ba nan ne farkon ka ba. Sannan baka zaɓi babar da za ta haife ka ba, ko ka zaɓa? Kana baka zaɓi babanka ba, baka zaɓi yaranka ba, baka zaɓi garin da za a haife ka ba. Wa ke da wannan? Allah shi ke da farko. Walillahi al-akhiratu, shi ke da ƙarshe, wal ula. Ka lura, farko ke fara zuwa kafin me? Amma shi sai ya ce walillahi me? Akhiratu wal ula. Kana iya cewa dan su yau aka juya, mu kuma sai mu ce maka a kai zahirin ka kalla. Abin da ake magana shi ne, wato tun da dai shi ke da farko, to lallai shi ke da ƙarshe. Da sai aka fara da ƙarshen, ita kake ja, ita ce baka fahimta ba, ƙarshen ne baka gane na Allah ne ba, shi ake so ka fara ganewa. Sai aka ce walillahi akhiratu wal ula. Ular ka san ta, ka yadda da ita, ka tabbata ka ganta, sai dai baka da wayo. Ka san farkon ka ba naka bane. To yanzu ƙarshen da baka sani ba shi aka fara maka da shi. Walillahi al-akhiratu wal ula. Allah ne yake da ƙarshe kamar yadda yake da farko. To yanzu kai kana da ƙarshe? Ba ka da ƙarshe ba. Mu ɗauka cewa kamar yadda kake gadara, kake wani kake haɗa hoton wannan ka ce lalatacce ne, gobe ka ɗauko na wannan ka ce lalatacce ne, jibi ka ce wannan ya riga ya shiga wuta. To mu ɗauka cewa a yau haka kake, tabbas kai ne ahadan nasi, kai ka fi duk mutanen duniya shiriya a yau. To ka san ƙarshen ka? To ba hankali, ba hankali ka nuna mana kai bawan Allah ne. Kana tsoron cewa kar gobe zuciyarka na hannun Allah mai rahama ya juya ta, ka koma ka fi wanda kake zagi din lalacewa. Shi yasa manzon Allah shi bai yarda cewa gobe ya tabbata a manzon Allah ba zai mata ba, duk da cewa ya tabbata din. Amma sai yana cewa ya muqallibal qulubi thabbit qalbi ala dinik, ya kai mai juya zukata, ka juya zuciyata akan addininka. Idan manzon Allah baya gadara da shiriya, kai kuma yaya aka yi ka zama wanda kake wa mutane gadara da shiriya? Daga cikin maganarka, daga yadda kake jijjiyawa, kake wani tada kai jijiyar wuya, kai ga shiryayye iye dan Allah mu ga shiryayye. Allah ya sa mu dace. An ce lokaci yayi. Wassalamu alaikum.